إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. Yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan. Yau muna 12 ga watan 4, shekara ta 2023. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. Muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsu albarka, da mu da su Allah ya sa wannan aikin ya zama sanadiyar shigan mu aljannar firdausi ranar tashin alkiyama. A takbir, a takbir, a takbir. Musa Umar Faruk ya aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da bakar kaddara, Allah ya kula da 'ya'yansa sanda za su zama marayu. Da mu da shi Allah ya azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Suwaiba Abubakar Sa'ad, Suwaiba Abubakar Sa'ad ta aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 200,000. Allah kai wa Suwaiba albarka. Idan tana da miji, Allah ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta mai albarka. In tana da 'ya'ya, Allah ka musu albarka. In ba ta da su, Allah ka ba su masu albarka, ka ba ta masu albarka. Idan iyayenta suna da rai, Allah ka musu albarka. In su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Habib Shelters, Habib Shelters sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Wannan kamfani Allah ka kare masa albarka, ka yi wa jarinsa albarka, ka yi wa ma'aikatansa da jagororinsa albarka. Ya Allah, duk inda za su zuba jari su samu riba ta halal, Allah ka gwada musu. Inda za a zuba jari ya ba da ruwa a yi da na sani, makiya su yi dariya, Allah ka ba su ikon kaucewa. Akwai Nura Sa'idu mai siminti. Gidan mai siminti na har yanzu ana na ana ta da ƙura akan harkar marayu. Mun sake koma gidan mai siminti. Nura Sa'idu mai siminti ya yi koma marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka bari ga bakin ciki a cikin dukiyarsa ko cikin iyalansa. Su takwas sun ba marayu gudunmuwar naira 50,000 50,000, naira 400,000. Allah ka tsare su daga kowace irin musifa, ka haɗa su da kowane irin alkhairi. Ya Allah, muna roƙonka da mu da su, Allah ka sa muna maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Wasu bayan Allah su bakwai sun aiko marayu gudunmuwar naira 20,000 20,000, naira 140,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Ya Allah, ka biya musu fitintinu na zamani, Allah ka kare su. Ya Allah, ka sa aljanna firdausi ta zama makomar mu gaba ɗaya. Wasu bayan Allah su 12 sun aiko masu tara. Allah ka yi adireshi. Gudunmuwar da ba in Allah ya da ni aljanna ma firdausi nake so in Allah ya yarda. Ana rama 000 455 37 sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a Allah ya kara mana irin wayannan matasa, ya kara musu albarka. Na'am, ina muka kwana, ina za mu tashi? Sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuɗin da suka yi imani, idza laqitum fi'atan, ay idza laqitum jama'atan, idan kuka hadu da jama'a abokan gaba a fagen daga, kuna riƙe da takubba, suna riƙe da takubba, kuna riƙe da masu, suna riƙe da masu, kuna riƙe da kwari da baka, su ma suna riƙe da me? Kwari da baka. An ja layi za a kara. Allah ya ce to fasbutu, ba gudu.
Ba gudu ba ja da baya. Fasbutu, ku tabbatar da kun tabbata a wurin, ba magana gudu. Forward ever, backward never. Shi musulmi a fagen daga sai an ga abin da ya ture buzu nadi. Zuwa sojan Badakare, aka ce yaushe zaka dawo? Ya ce ya dogara ga yaƙi ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba. Aka ce to an samu rashin sa'a yaƙi bai yi daɗi ba, tsawon wani lokaci zaka zauna? Ya ce shekara 1000. To in yaƙi ya yi daɗi fa, kaga sai dai a dawo a kwashi guzuri a sake komawa. To musulmai a fagen daga ba sa gudu, ba sa gudu. Dalili, Allah ya ba su wani likaci guda ɗaya. Allah ya ce fala tahinu fi bitiga'il qaumi.
فلا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
Allah madaukin sarki yana magana da masu imani, ya ce fala tahinu fi ibtiga'il qaum. In kun zo karawa da kafirai, Allah ya ce kada ku yi rauni. Me yasa? In takunu ta'lamuna, idan in sun sare ku da takobi za ku ji zafi, in sun soke ku da mashi za ku ji zafi, za ku ji raɗaɗi, in sun harbe ku da kibiya za ku ji zafi, za ku ji raɗaɗi. To ai fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, ai su ma in kun sare su suna jin zafin, ko ba sa jin zafi? Suna ji. Su ma an soke su da mashi suna jin zafi ko ba sa ji? Suna ji. In an harbe su da kibiya suna jin raɗaɗi ko ba sa ji? Suna ji. Yadda kuke jin nan su ma haka suke ji. To don me ku za ku yi rauni ku gudu? Alhali su in sun mutu jahannama za su tafi in kun kashe su, ko kuma in sun kashe ku aljanna za ku tafi. Watarjuna minallahi ma la yarjun. Akwai abin da kuke sa rai kuke fatan samu a wajen Allah idan kuka mutu a fagen daga, shine Allah zai baku shahada ya baku aljanna. Su ba sa sa ran samun wannan. A ajanda su ba aljanna a ciki, a ajandar su ba tafiya firdausi a ciki, ba sa cikin bajet ɗin. Duk da haka suka tsaya ba su gudu ba, ba su ji tsoro ba. Ku dan me yasa za ku gudu? Wannan ne yasa masu imani ba sa me? Ba sa gudu a fagen daga. Shi yasa kaga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato sun nuna bajinta da har duniya ta tashi ba za a manta da ita ba, ba za a manta da ita ba. Kafirai su ne super powers na duniya a wancan lokaci, amma kamin a ankara sai ga musulmai sun ruguza Daular Farisa, daular da ta yi shekaru dubbai, duk duniya ita ake tsoro. Sai ga su sun ruguza daular Rome, daular da ta yi shekaru dubbai, duk duniya ita ake tsoro. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'yan takubban nan nasu da dawakansu da ɗan guzurin abincinsu a cikin jaka da 'yan ƙwarorin dabino da suke ci suna shan ruwa a salka, da haka sai da suka ruguza wa'annan manyan daulolin gaba ɗaya, saboda ƙarfin imani, ƙarfin imani, saboda ƙarfin imanin su shi kuma Allah maɗaukin sarki ba su taimako. Sahabi ne zai je fagen daga ana yaƙi, kamin a kashe shi idan da rabon zai samu shahada, kan ya samu shahada zai fara jin ƙanshin aljanna. Wallahi zai fara jin ƙanshin aljanna kamin a kashe shi. Sahabbai da yawa sun ji ƙanshin aljanna a yaƙin Uhudu kamin su samu shahada. Kaji sahabi yana cewa wallahi ƙanshin aljanna nake ji. A ce ta ina kake jin ƙanshin aljanna? Ya ce min duni Uhud, ta gefen dutsen Uhudu ta nake jin ƙanshin aljanna na hurowa. Daga nan ya san zai samu shahada. Sahabi ne zai je yana jihadi, ana ɗauki ba daɗi, amma shi yana rera waƙar beken aljanna, irin su Ja'far ibn Abi Talib, A gazwatu Mu'ta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai tada runduna ta soja. Idan kana wurin zaka ga abin mamaki. Sannan za ta fi gazwatu Mu'ta, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kwamandan runduna, yace Zaid bin Harisa. Zaid bin Harisa yace na karɓa ya Rasulullah, na yadda zan bada jini na, zan bada rayuwata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fa in qutila fa Ja'far ibn Abi Talib. Idan an kashe shi ya samu shahada, to wanda zai karɓi komanda shine Ja'far ibn Abi Talib, kai ne komanda. Ya miƙe ce na karɓa ya Rasulullah, in wannan ya samu shahada ni zan karɓi tuta, ba zan kunyata addinin musulunci ba, ba zan kunyata ka ba ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce fa in qutila, shi ma idan an kashe shi, fa Abdullahi ibn Rawaha, kai kuma Abdullahi ibn Rawaha kai ne komanda. Shi ma ya miƙe ce na karɓa ya Rasulullah, ba zan ba musulunci kunya ba, a shirye nake da bada rayuwata. Manzon Allah ya kalle shi ce fa in qutila falyaktar almuslimuna bainahum amiran minhum. Idan an kashe shi, shi ma a yi mitin na gaggawa a zaɓi sabon komanda. Ɗaya hannunsa takobi, ɗaya hannu tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana wa illa qitu hadirabuha, waƙa yake ta begen aljanna. Yana sara, aka zo aka sare hannunsa na dama, ka tutar ta faɗi ƙasa, ya cafke ta da hannun hagu. Tutar Annabi ba za ta faɗi ba. Ya yi da takobin da hannun su faɗi ƙasa, amma tutar ba za ta faɗi ba. Hannun hagu da kirke da tutar, shi ma wani soja baru mai ya zo ya sa tutar manzan Allah ba za ta je ƙasa ba. Ka ji masu ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙauna ta gaskiya. Wani soja baru mai ya zo a guje ya sa takobi ya sare shi, sai da ya tsaga wuyansa, jini na zuba, ya faɗi ƙasa. Kamin tutar ta kai ƙasa, Abdullahi bin Rawaha ya cafke tutar ya wuce gaba. Tutar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ta je ƙasa. Aka yi ta ɗauki ba daɗi da Abdullahi ibn Rawaha, aka yi ɗauki ba daɗi, aka yi ɗauki ba daɗi, ƙarshe shi ma aka kashe shi ya samu shahada. Nan take aka yi mitin da gaugawa, aka zaɓi sabon.